Wato bayan sun je sun yi fashi a ƙaramar hukumar Kunci, sun yi fashin kuɗi naira miliyan 15, wanda kuma mai kuɗin ya kawo ƙara. A cikin ikon Allah, a wannan asibancin ranar 5 ga watan 8 na wannan shekara aka kama wannan, wanda sauran kuma suka gudu. Bayan sun gudu, shi wannan dama shine kayan aikin yake wurinsa. An same shi da wayannan bindigogin da mun riga mun nuna muku su a baya guda biyu, da harsashai guda 47. Haka zalika kuma daidai lokacin akwai kuɗaɗe da aka fara samu a gunsa, wanda kuɗaɗen a wannan lokacin na farko su ne layi na ɗayan nan, da wannan layi na biyu, da wannan layi na uku. Gaba ɗaya kuɗaɗen kimanin naira 4,986,000. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin duk inda waɗannan ɓata gari suke, wato a tabbatar da cewa an kamo su. Wanda dama a cikin zance rukunin nasu, tim ɗin kenan, waɗannan biyun da kuke gani su ne manya-manyan ciki. Kuma gashi an samu nasarar samun wato wannan bindiga a wurin ɗaya daga ciki da kuɗi a ciki, wanda shi ma ɗayan, wanda kuma shi ma aka kai ga nasarar kamo shi wato ranar 7 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024. Gashi shi kuma bayan an kamo shi, akwai wayoyi da aka samu a wurinsu, wato waɗanda suke.